Mai kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa a cikin shirin namu na Dandalin Matasa. Sunana Muhammad Kailani, nake muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Dandalin Matasa.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma. Dandalin Matasa dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
A cikin shirin namu mun yi muku guziri na labari mai ƙayatarwa. Ku biyo mu cikin shirin. Amma tukunna, me zai hana ka yi amfani da baiwar da Allah ya maka? Domin kowane ɗan adam da irin tasa fasahar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi masa a rayuwarsa. Muna tare da Abubakar Ayuba a cikin shirin namu na Dandalin Matasa.
Sunana Abubakar Ayuba. Na yi kammala karatu na primary school a Muhammad Zaku Model Primary School. Na je secondary school a nan inda nake zaune, wato Government Technical College Yunusa Sambo. Kuma na je work school, na ɗan yi wani training. So yanzu haka ina dai son in shiga jami'a ne. Gaskiya abin da ya jawo ra'ayina na fara tunanin in shiga cikin harkar ƙere-ƙere ma gaba ɗaya, saboda in ka duba yadda ƙasashenmu na Afirka aka bar su a baya, musamman akan abin da ya shafi harkar technology. So ina so a ce an waye gari mafi yawancin kayayyakin da muke siyowa daga waje ya zama za mu iya yin su a cikin gida Najeriya. Wannan shine ainihin project ɗin da muke yi, kuma mun yi mashi suna Sprayer Plane Project, wato jirgin da za a iya yin feshi da shi wurin harkar shuke-shuke. Mun kasa ainihin design ko kuma tsarin yadda za mu tafiyar da ƙera wannan jirgin gida biyu. Akwai exterior designer, akwai interior designer. To ni aikina shine interior designer, kuma ya shafi abin da ya shafi control da ainihin decoration na cikin jirgin da sauransu. So kamar yadda kuke gani nan cikin jirgin ne, wannan shine ainihin steering wanda aka fi sani da stari na jirgi, wanda ake amfani da shi wurin kwana. Wannan yana amfani kusan kaso kala biyu. Akwai yadda ake jawo shi haka, ana kuma mai da shi, sannan kuma ana juya shi. To idan mutum yana so ya yi amfani da shi wurin jawowa haka, amfanin shi shine ya yi control ɗin wani abu wanda ake kira elevator. Elevator shi kuma yana can baya ne a wurin ainihin canard, wani abu da ake kira canard, wato fika-fikan jirgi na baya. Akwai wani abu da ke motsi wanda ake kira elevator. To idan ka jawo wannan abun haka, to ka jawo elevator ne, zai ɗaga sama kuma jirgin ka zai tashi sama a lokacin da ya samu isasshen lift. Akwai abin da muke kira lift wanda fika-fikai suke generating. So a lokacin da lift ɗinka ya zama strong enough, ya zama wato an same shi isasshe, so idan ka ja wannan, shi kuma elevator zai ɗaga sama, lokacin shi kuma jirgi zai tashi. So yayin kuma sauka haka, in za ka sauka za ka tura wannan ne ciki, shi kuma wancan elevator zai kwanta ƙasa. To lokacin da ya kwanta ƙasa, shi kuma nose, wato ainihin gaban jirgin, zai sunkuya ya ƙasa. So lokacin da kake so ka yo ƙasa ƙasa kenan, idan ka kawo za ka sauka kuma sai ka ɗan ja shi kaɗan ta yadda za ka saita level ɗin jirgin ka, ka sauka lafiya lau. So kamar yadda na ce, guda biyu ne amfanin shi. Ga wani juya wanda ake da shi. Shi kuma wannan juyawa ɗin yana control ɗin, in ka lura ga wasu abubuwa nan suna motsi a nan sama. Idan aka sa wings wanda za a sa nan gaba, za a sa wings wurin. So idan aka sa wings aka attaching da wannan abin, zai rinka juya wani abu da ake kira ailerons. Ailerons shi kuma amfanin shi ga jirgi shine kwana. Shi ma kwana yake amfani da shi wurin abin da muke kira banking turning. Yayin da mutum yake tafiya da jirgi, ka san akwai banking da za ga jirgi ya karkata ya juya haka, wanda ba directly ya juya haka, directly haka ya juya ba, sai ya ɗan kwanta sai ya juya. To wannan ailerons ne ake amfani da shi wurin yin wannan ainihin kwana ɗin. So bayan shi kuma akwai wanda ake kira rudder. Rudder ita kuma tana can baya, A daidai wurin da kusa da wurin da su elevator suke. A rudder ita bambanci da elevator, a tsaye take, tana tsaye ne a vertically, ba horizontally kamar yadda elevator suke ba. So ita kuma ga inda ake controlling ɗinta, da kafafu ake controlling ɗinta. Lokacin da ka taka kafar dama, rudder ka za ta yi gefen dama, za ta juya gefen dama. To idan ta juya gefen dama, shi kuma jirgin ka, wato gaban jirgin ka, nose, zai juya shi ma gefen dama. So in ka taka gefen hagu, shi ta rudder za ta juya gefen hagu, shi ma nose na jirgin ka zai juya gefen hagu. To haka ne dai abubuwan na control kamar yadda na fara bayani suke. A jirgin bai tashi ba tukuna saboda yana under construction, har yanzu ba a kammala ba, muna kan ainihin kera shi ne. A wannan shi kuma shi ake kira nose ko kuma engine room, wato nan ne za a sa injin, nan ne za a sa. A nan gaba propeller take, wadda ita kuma amfanin propeller ta yi generating abin da muke kira thrust. Shi thrust wani force ne wanda idan aka samar da shi, dole artificial force ne za a samar da shi ne saboda ya bada dama jirgin ya je gaba. Kamar yadda muka sani, mota tana amfani da tayoyi wurin murzawa ta je gaba. To shi jirgin idan aka ce amfani da taya ta murza shi je gaba, kaga inda ya ba kasa, maganar murzawa ta riga ta samu abin. So amma idan aka yi amfani da propeller, za ta samar da wani force da ake kira thrust. So force din ko a ina yake, ko a sama yake ko a ƙasa yake, zai ci gaba da samar da wannan force din saboda babban M ya tashi sama. To idan ya tashi sama, kaga tunda zai iya ci gaba da samar da wannan force din, to babu matsala. So wannan wurin shine injin yake ciki, kuma za mu yi amfani da injin mai ƙarfin 130 horsepower, wanda yake kusan is more than enough za mu ci ga wannan aikin insha Allah. Kasan komai yana bukatan kuɗi. Wannan matsala ce gaskiya da ta shafi kuɗi gaskiya. Kaga kamar yadda kake gani, aikin ya kai kamar kaso 60 cikin 100, wanda kusan saura kaso 40. So gaskiya matsala ce dai ta kuɗi a takaice. Inda za a samu kuɗi kan wannan, za a iya samu a kammala shi ba tare da wani ɗaukan dogon lokaci ba insha Allah. Akwai center of gravity wanda za a fitar a cikin ainihin jirgin, ainihin hikayakan amin. So in shi ya zo, shi ne zai kare muku bayani akan yadda abubuwan suke tafiya, domin ni ban shiga ciki sosai wurin aikin nashi ba, saboda ni ma ina da nawa da nake. So kamar da dai kuke gani, ga inda za a soka wannan abin nan, za a saka ainihin abin kakan zai shiga ciki a ɗaure shi. Shi ma kamar yadda ake yin vertical stabilizer da horizontal, ba shi ma ba a nan jikin jirgin ake yin shi ba, za a yi shi ne daga baya sai a ɗauko shi a sa. Gaskiya har yanzu dai ban taɓa samun wani tallafi daga wani wurin wani mutum ba gaskiya. Gaskiya duk da dai cewa ba kasafai muke neman tallafi a kan irin wannan abubuwan ba, don saboda wasu ba su ma fahimtar me kake ƙoƙarin kai. So shi yasa gaskiya. Kamar yadda za ku iya gani, nan shine bayan jirgin. Nan ne za a sa wato ainihin canard ɗin, wato vertical stabilizer da horizontal stabilizer. Kamar yadda na yi bayani a ciki ɗazu, bayan horizontal stabilizer nan ne ake saka abinda muke kira elevator. Nan a gaban wannan, bayan wannan vertical stabilizer, shi kuma nan ne ake sa rudder. Amfanin elevator, kamar yadda na yi bayani a ɗazu, shine idan ya yi ƙasa, gaban jirgin ka zai yi ƙasa, idan ya yi sama kuma, gaban jirgin ka zai yi sama. So shi ma rudder, shi kuma amfanin shi dama tsaye yake. Idan ya yi dama, gaban jirgin ka zai yi dama, idan ya yi hagu, gaban jirgin ka zai yi hagu. Wannan shine amfanin su. Ba mu dai gama construction ɗinsu ba tukuna, balle mu aza su a nan. Kwanaki ba za a ce ba, sai dai a ce shekaru, saboda abu ne wanda ya dan jima, wanda suka sani kusan makwabta sun sani ya dan jima ana yi gaskiya. Zai kai kamar shekara 7 zuwa 8 haka gaskiya. A wannan kuma da kuke gani shine ainihin birki, wato brake system na jirgin, wanda shi yawanci dama birki ana amfani da shi ne lokacin da aka sauka ƙasa, domin kowa san sama dai ba zai za a yi birki a sama. So a ƙasa ne, in an sauka ƙasa za ka ja shi baya, so za ka samu ka tsaya. In aka fara za a tsaya kuma a ɗau lokaci ma ba a kusan aikin da ake yi, lokacin da ake aikin bai kai tsawon lokacin da ake yi ba a aikin. Misali, kamar idan ka yi wata 2 kana aiki, sai ka yi kusan wata 8 kana ba ka samu kuɗin da za ka ci gaba da aikin. Tallafawa nake so gwamnati ta yi, ta tallafa mana mu kammala aikin, mu ga yadda zai yi.
Idan muka kammala shi, kamar yadda na ce, aiki ne wanda yake ana so a yi amfani da shi wurin harkar feshi. Duk da dai na san akwai buƙatar cewa a samu lasin ko kuma wani shaida ta cewa ga hukuma ta baka dama a hukumance ka yi waɗannan abubuwan. So amma idan dai aka tallafa aka kammala, ina tabbatar da insha Allahu za a samu, wato za a samu ci gaban da dai ake buƙata insha Allah. Wannan kuma da kuke iya gani, taya ne na gaba, ga taya guda can na baya guda biyu. Kamar dai yadda muka sani a ko kuma wanda suka san harkar jirgi suka sani cewa jirgi yana da system na design na harkar tayoyi kusan kala-kala. So wannan dai amfani da tricycle system ne, wanda guda gaba biyu baya. Wannan kusan normally irin ƙananan jirgi irin waɗanga da shi suke amfani. Kiran da zan yi musu shine sai sun, na farko dai sai sun yi haƙuri. Sannan irin wannan abin yana buƙatar gaskiya ka samu wanda zai rinƙa tallafa maka, ko harkar gidan wurin gwamnati haka, ko kuma wani wanda zai dai tallafawa a sauri a kammala shi, domin ɗaukar abu ya tsawon lokaci kaga akwai matsala. So in dai za su iya haƙuri kuma su yi, to dama duk abin rayuwa yana zuwa da ƙalubale kowane iri kala kala dai haka. So idan mutum zai yi, to ya tabbatar da cewa ya setting wani lokaci wanda yake so ya cimma wannan abin, kuma ya samu wanda zai tallafa mishi, ko ya nemi taimako wurin gwamnati da makamantansu. Kiran da zan yi ga gwamnatin jihar Sokoto shine ta duba ta ga yiwuwar tallafa mana, domin muna buƙatar tallafin da za mu idar da wannan aiki.
Dandalin Matasa.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma. Dandalin Matasa dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
In zai samu na kuɗi ko kuma kayan aikin da za mu idar da shi. Ƙalubale dai, babban ƙalubale kamar yadda na faɗa maka shine matsalar kuɗi. Domin da ba don matsalar kuɗi ba, ba da yanzu wata magana ake yi, an riga an wuce wurin. So yanayin kuma aiki akwai wahala gaskiya. Domin aiki ne wanda yake da buƙatar ƙwarewa da kuma dedicating. Wato wani abun sai ka yi shi ma sai ka ga kana buƙatar sake wani ɗan kwaskwarima a kan shi. So waɗannan abubuwan sukan zo da ƙalubale gaskiya. Sannan ga yanayi dai, kowa ya san yanayin da ake ciki na matsalolin rayuwa. Abin da zan ce ga wurin gwamnati shine ya kamata a rinƙa duba irin mutane masu baiwa haka. Domin idan ka lura yanayin ƙasarmu Najeriya, an dogara ne akan man fetur, wanda shi man fetur ɗin nan ɗebo shi ake koyaushe. Wata rana za a iya wayewar gari a bar amfani da shi, ko kuma a waye gari shi man fetur ɗin an daina amfani da shi gaba ɗaya, saboda harkar kimiyya tana yi tana zuwa da wasu abubuwa sabbi. So amma idan aka ƙarfafa matasa masu harkar kimiyya, wanda kusan in ka dibi alƙiblar duniya gaba ɗaya yanzu ta ta'allaka ne akan harkar kimiyya, ta ɓangaren lafiya ne, ɓangaren noma ne, ɓangaren koma menene, za ka ga cewa masu ilimin kimiyya suna taka rawar gani a wannan wurin. So idan aka tallafa wannan, ina tabbatar maka cewa insha Allahu ba za mu taɓa kokawa ba ko da ba man fetur. So ina kira gwamnati da ta duba irin waɗannan damammakin. Kuma ni a shawarce abin da nake gani ya kamata gwamnati ta yi idan ta ga irin waɗannan matasan, ko ta zaƙulo ɗaiɗaiku daga cikinsu, a tabbatar da cewa su ne suke da wannan basira ɗin. In ilimi za a ƙara musu, a ƙara musu ilimi, kuma sannan a buɗe musu masana'antun da za su yi wannan sana'a. So wannan shine kirana ga gwamnati.
Barkanmu da kasancewa da ku cikin shirin namu na Dandalin Matasa.
Laifin daɗi ƙarewa, kuma daɗin bai ƙare ba, amma dai za mu dasa aya a nan gurin. Sai wani lokaci idan Allah ya ƙara haɗa mu. Kada ku manta ku yi mana liking da subscribe. Mun gode.
Dandalin Matasa.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.
Shirin Dandalin Matasa.
Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.